Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 11 ga watan Jumada Awwal. Hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 2 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar. Shirin namu na yau zai mai da hankalin shi kacokam dangane da wata badakala da suka saba yi tsawon shekaru 10 da suka gabata. To amma kama da wane ba wane ba ce. Bazoum da ya zo ya ce ai mai binciken kwakwaf. Dalilin tsaida da yawa daga cikin badakaloli da kashe-kashen kuɗi da ake cikin ƙasar mu ta Nijar irin na banza da wofi. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da ba su yi ma Tchiani daɗi da mutane masu tunani da ra'ayi irin nashi. Aka ce a'a, an dakatar da Bazoum, aka yi garkuwa da shi da mai ɗakin shi. Sai Tchiani ya hito ya kwatanta ma mutane cewa a'a, su sun zo su tsabtace. Fata ce ta yi yawa, ana almundahana, ana nepotism da dai sauransu. To alhamdulillahi, gaskiya mai korar ƙarya. Tchiani yana ji, yana gani, yana kuma saurare. Ya san ana yi, kuma ya san mun san ya san ana yi, amma ya kasa ɗaukan mataki. Yadda kankin Tchiani, wanda aka san da suna Kanal Mai Daji, wanda shi ne ya yi aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yuli. To Mai Daji da surukin shi da ake ce ma Isa Ibrahim Daura, mijin ɗiyar shi, su suka buɗe wata entreprise da ake kira da suna Kibiya Solution. Watanni kaɗan bayan aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. An buɗe wannan entreprise kin ne ranar 7 ga watan Satumban shekara ta 2023. Sakamakon binciken kwakwab da muka yi, wanda za mu kawo hujja, ta mai da hankalin kacokan a kan abin da ya shahi sayan kayayyaki irin na aikin soji da dai sauransu. Har ila yau, Mai Daji dai da sarkin shi sun sake buɗe wata entreprise da ake ce ma Makaila Communication. Ba su tsaya daga nan ba, suka buɗe wata agence de sécurité da ake ce ma Dynamic Sécurité. Ita kuma nan take anguwar Bobiyal, bisa babbar hanya da ke da kwai goudron, kamar za ka wajen École Bedir. Sunan da adda kwai bisa wannan agence wajen buɗa ta shine Yahaya Aula Yasmina da kuma Abdullahi Haruna Rashid. Shi Isa Ibrahim Daura, sunan shi ya zo a matsayin associé kamar da a ɓadda shiga. Alhali duka ila ce ake ce ma ba'u. Kanal Mai Daji ne da sirkin shi suke nan suna wannan badakala cikin ƙasar mu ta Nijar. Kenan kun ga ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Tchiani ya rattaba hannu akan wata ordonnance a wata rana 23 ga watan Fabrairun shekara ta 2024, wacce ta tanadi bayar da kwangila a fadar shugaban ƙasa da kuma sauran ma'aikatu daban-daban cikin ƙasar mu ta Nijar ba tare da an yi abin da ake ce ma avis d'appel d'offre ba. Wannan ordonnance a iya danganta ta da abin da ake ce ma ku tai ku yi sata, ni dai ku bani lahiya. Shi ad dalilin Mai Daji da sarkin shi suke wa shagale wallansu iya son ransu. A gefe guda ana matsa ma talaka bawan Allah, bai ci ba, bai sha ba, bai san ina gari ya waye, akan ya ba da dala 20 20. A matsi kuɗin talakawa cikin salula, cikin decoder, cikin billet d'avion. Kai yanzu har albashin ma'aikata ma ana amsa da ƙarfi da yaji. Ba nan abin ya tsaya ba. Ita wannan entreprise kin da ake kira da suna Kibiya Solution, an ba ta kwangila ta tsabtace villa huɗu na Union Africaine da ke can Kwambo, kuma kowa ya san wa ke rayuwa a cikin waɗannan gidaje. Tsohon shugaban ƙasa ne Isuhu Muhammadu. To an ba wannan entreprise da ake kira da suna Kibiya Solution ta Mai Daji da sarkin shi kwangilar tsabtace waɗannan gidaje da yawanta ya kai miliyan 81 a kowace shekara. Avance kin da aka ba da ta miliyan 40 Da jika 855 da dala 100 na kuɗin sefa. Ga shaida. Wani abun bakin ciki, babu TVA. Abin bai tsaya daga nan ba. Mai daji da sirikin shi an ba su kwangila ta musamman a wata ranar 1 ga watan Disamban shekara ta 2024. Kwangilar da aka ba su ta kai ta miliyar 1, amma an ba su avance ta miliyan 330 na kuɗin sefa. Ga shaida. Wannan kwangila da aka ba su a nan intendance da ke da shugaban ƙasar mu ta Nijar. Akwai exoneration, ma'ana ba su biyan kuɗin duwan balantana TVA. Kuma wannan abin da ake yi tare da sanin Modi, wanda shi ne na hannun dama babban dogarin kwa da shugaban ƙasa da ake kira da suna Cani. Wanga so mun taɓa ne duk jerin badakalolin da aka yi na almandana tsakaninsu da ɗiyansu ko matansu da sarakunansu, sai mun bayyana muku su ga hili ƙarara, kowa ya gani ya shaida. Dala 20 20 kin da suke cewa a kawo rainin wayo ne. Sun san inda kuɗi suke, sun san waɗanda suka saci kuɗi, kuma an ƙi kama su, suna na hankalinsu kwance, suna ta watan gaririya iya sauransu. Alhali ƙasa tana ta gurkwanewa, sai an cika mutane da maganganu na banza da wuhi. A'a, Turawa sun hana mana shaket, suna mana tuggu da makirci. Babu wani baturen da ke nan yana ta gayyarar da ƙasar mu sai Cani da shi da kwambaganin shi. Mutane su taimaka, yanzu wani sabon salo ne ake son a hiddo na kishin ƙasa, mutane su tallabi kansu da kansu, ba mu son kuɗin Turawa da dai sauransu. Alhali daga ƙasa suna can suna kurmasata. Dan Allah jama'a, ina magana kishin ƙasa? Kuma kullum muna kwaɗi muna ƙarawa, in ƙalubalance ku. In babu gaskiya cikin zancenmu, a hito a ƙaryatar da mu. Shi yasa muka ce Cani, tun lokaci bai ƙure maka ba, ka hito ka ce ma 'yan ƙasa ka tuba, tunda dai ta tabbata ga hili ba son ƙasa ba ne ya kawo ka. A'a, kun zo ne ku kare muradin ɗaiɗaiku, ku ci gaba da sace-sace da rubuta ciki da dukiyar ƙasar da Bazoum ya ce a'a, dukiyar ƙasa ta ƙasa ce, a tsaya a dakata. Wannan shine son ƙasa na gaskiya. Saboda Allah jama'a, ina son ƙasa yake ga mutumin da ke cin dukiyar ƙasa? Ina son ƙasa yake ga mutumin da ya ɗarme maƙarya gindi? Ina son ƙasa yake ga wanda ke karyawa inda ba gaba? Ina son ƙasa yake ga wanda ke cewa a'a, a yi shiru a ƙyale, a daina cewa komi, su ci gaba da ƙurmasata ta hanyar hukumta wanda ba su da ra'ayi guda, ya ƙyale wanda yake kaɗa mishi ganga? Yau dai watanni 27, Cani kun kaɗa, kun raya, kun murɗa, abin ya ƙi tahiya. Kuma mun gaya muku mahita guda ce, wallahi sai an komo daga riƙe zalunci. Kaga Bazoum da ya baka amana, ka zalunce shi, ka komo kana yi mai tuggu da makirci, kuna neman da ƙarfi da yaji sai kun ɓata mai suna, Allah ya kiya. Mu mun ga muku ba wai kiyayya ce tsakanin mutum da mutum ba, a'a, ce wadda kuka yi, a'a, kun yi al'amarin levensus ne saboda ku hana sata, kuka ce wai dan ku kawo tsaro da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar. To yanzu watanni 27 abin da ya taɓarɓare. Shin ci gaba da sa muku ido za a yi ana kallon ku sai ɗan abin da ya mana saura ya yi da taɓarɓarewa, ƙasa ta gurkwane? Ikon ƙasa ba tsaron shago ba ne Cani. Dukiyar ƙasa ta bambamta da dukiyar da ke da ku cikin aljihu. Solution guda ce, wallahi sai kun yarda cewa kun ci amanar Nijar, sai kun yarda cewa kun ci amanar Bazoum, sai kun yarda cewa kun yi ma 'yan ƙasa ƙarya, kuma ku nemi haɗin kan 'yan ƙasa. Dole cilas sai an zamana saman teburi guda, an kalli juna, an gaya ma juna gaskiya, a ceto Nijar, a agaji abin da ya mana saura. Saboda gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ku diba abin da ke faruwa Mali. Wallahi son rai yana ɓata rai. Duk wanda ya aikata abin da yake so, wallahi sai yayi da na sani. Amma wani zage-zagen ku, wani sherace-sherace, wani ƙazafe-ƙazafe baya maganin komi. In kuna so ba zagi ba, duk abin da kuka iya ku yi ta yi. In kun zage mu yana maganin halin ha'ula inda kuka jefa Nijar ciki? Mu ba mu zagin kowa, amma za mu ci gaba da waye ma 'yan ƙasa kai, mu gaya musu cewa abin da kuka yi ba son ƙasa ba ne. Mu shine bambancin da ke da kwai tsakaninmu da ku. A'a, ba wai son ku abba mi ba, ƙamnar ku abba mi. A'a, ƙamnar halinku ne abba mi. Abin da kuke nan kuna yi na tagayyarar da ƙasar mu shine abba mu lamunta da shi ba yau, kuma ba za mu lamunta da shi gobe ba. Addu'a a ci gaba da yi 'yan ƙasa 'yan Nijar, a ci gaba da alkunutu. Duk wanda kenan yana cuta ma Nijar, aka gama kai da shi aka cuci ƙasa, aka gama kai da shi aka cuci al'umma ƙasa, Allah ya gane shi ya kuma san shi, ya mana maganin shi. Wallahi Nijar ko tana cikin wani hali, tana buƙatar a taimake ta. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.